Idan za ka tafi neman aure, lallai ne za ka yi shiga kyakkyawa wadda in ta ganka za ta yaba. Ba zuwa za ka yi da wata koriyar hula da wani yalon wando da shuɗiyar riga da handset ɗinka duk an naɗe shi da robale. Ina fata an gane, ba haka za ka je ba da nufin cewa kai malami ne, kai duniyar ma bata dame ka ba. Dole kana zuwa za ta ainihin ce gaskiya ba ta son ka, saboda wannan tun bata je gidanka ba ga yadda take, in ka zo ba. To sannan ke ma in ya zo wurinki, ba zuwa za ki ya zo wurinki neman aure ki je ki sawo hijabi, ki sa niƙabi, ki sa safa hannu, ki sa safar kafa, ki kawo bakin tabarau ki sa. Ba haka ba ne. Mun faɗi, ke sista ce mai kula da addini, Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara hijabin ki tsawo. Amma ran da aka zo neman auren ki, ranar da za a ganki, to ran nan wannan hijabi za ki aje shi, wannan takalmi canvas da kike sawowa da bakar safa yau duk ki aje. Za ki je ki samu takalmi ne mai kyau na gayu, za ki je ki zani ne mai kyau, ki samu riga mai kyau, ki samu turarenki mai kyau ki gwangwaza, ki samu kallabin ki ki style, wannan ya kauce nan yayi haka, wannan yayi can haka, ki ɗaura, ki samu agogonki mai muhimmanci da zabbanki ki gwangwaza su. Ya zo falon gidanku ya zauna, ba zaure ba. A lokacin da zai zo wurinki ɗin nan, ana son mahaifinki yana gurin, ana neman mahaifiyarki ta kasance a wurin, wanki ya kasance ko wani muharraminki. Ba wai a samu wata ɗan yarinya yar mitsila ga ta nan wadda da an fara magana ba ta fara gyangyaɗi, ko kuma kawai shikenan ana ba ta kuɗi aka ce je kiki sai fan ice, shikenan ta sheƙa a guje. A'a, zai zama ranar ganin ki ɗin nan ranar akwai muharraminki. Ya kamata mu fahimci wannan. To a wannan lokaci za ki tinkaro, ki fito bayan ya zauna ba hijabi. In ma gyale za ki sa, to za ki sa gyalen da zai matching da kayan ne, wanda zai ƙara fito da ki. An fahimta jama'a? Ma'ana shi kan shi gyalen sai dai zama ƙarin gayu ne, amma ba na rufe jiki ba. Sai ki fito. Kai kuma in ta fito, ustazu, duk imaninka, to shari'a ta yarda daga kai ka kalle ta da kyau. Allah ya ƙara maka imani, amma ka kalle ta da kyau. Ina fata an gane. Kar ka ganta ta sa ta baka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim. Daga kanka ka kalle ta da kyau. In ta taho ka kalle ta kallon ta natsu, dan dama ka zo ne dan ka kalle ta, don ka ganta, saboda kullum kana ganin ta tana tafiya islamiyya da hijabi da niqabi da safa hannu da safa kafa, ta rufe ko ina. Me ka gani? Ba ga komai ba. To yau ka zo zaka ganta dan ka aure ta, dole ne ka ga ya take, ya kalar jikinta yake, yaya fuskarta take, yaya tsawonta yake, yaya jikinta yake. Amma ta sanya hijabi yadi 8, kaga baka gane wace iri bace, tana da kauri, tana da baka gani ba. Dole ne ku tsaya ku fahimci wannan a cikin shari'ar musulunci jama'a. An fahimta jama'a? To sa'an nan lokacin da ta kawo maka wannan juice ko wannan ruwa ko wannan abinci, to ba so ake kuma ta zauna ba, aka ce ta juya kuma ta tafi. In ta juya kuma gyara ka ga yaya kuma bayan yake. Haka hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da Jabir ya zo ya ce yana neman aure, manzo Allah ya ce ka ganta? Sai ya ce a. Sai ce ba ka ganta. To Jabir ba ustazai ne masu imani, Allah ya ƙara musu imani da karama. Manzo Allah ya ce je ka ganta. Ya ce a cikin idan Ansarawa akwai wani abu. Jabir ya ce sai je makale a anguwarsu, a anguwarsu yarinyar a can jikin bishiya, yana kallanta ta fito dandali tana wasa, ta saki jiki, ba kayan hijabi, ba niƙabi, ba tabarau, ba safa hannu da ta kafa. Ina fata an gane. Ya kalle ta tsaf, sai manzon Allah ya ce saboda haka shi zai dawwamar da auren ku. A yau akwai auratayya da yawa suna tangarɗa saboda lokacin da ya je neman ta, yadda yake ganin ta za ta je islamiyya ko za ta tafi makaranta, haka ya zo ya ganta a zaura. Da haka sai ran da ta zo gidan shi, sai ya ganta da surar da ba irin haka yake so matar shi ta kasance ba. Shikenan abin da ake gudata Sai sake faruwa, sai kuma a sake komawa ana ganin shi yana sake ainihin bin waɗancan waɗanda suke fito da jikin nasu. Haka lallai ne a gyara a cikin wannan. Karanta littafin Fiqh Sunna, mujalladi na 2, babin aure, a inda yake magana akan khitbatun nisa. Sannan ku karanta littafin Mukhtasar Khalil a cikin mujalladi na 2, shi ma inda yake magana akan khitbatu zawaj, wato neman auren mata ya ake yi. Duk waɗannan abubuwan muna yi ne akan kar ka fahimci cewa a duniyan nan kai baka buƙatar komai. Allah madaukakin sarki cewa yi: "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya." A cikin abin da Allah ya baka a gidan duniyan nan, to ka nemi lahira, ka rinka sadaka, ka rinka zakka, ka rinka alheri, ka rinka zumunci. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma kana da rabo a nan duniya.
Wani bawan Allah ya yi wata tambaya wadda ta sa gaskiya na ji na ce ka ikon Allah, yanzu dama akwai irin waɗannan. Ya ce shi gaskiya tambayarsa tana da tsayi. Ya ce shi yana wasa da sallah. Ya ce yana matuƙar sakaci akan yin sallah. Wata rana zai haɗa salloli uku ko huɗu kafin ya zo ya yi su. Ya ce sai da magariba ko isha kafin ya haɗa duk sallolin yini. Sannan wani lokaci ma zai tsallake wasu kwanaki bai yi ba. Ya ce yakan yi kwana 3 ko 4 ma ba tare da ya wasu salloli ba, wata rana kuma ya yi su duka. Kuma yake cewa wai ya kasa dainawa, kuma ya yi karatun Ƙur'ani, ya yi addu'a akan ya daina, amma kuma bai daina ba. Kuma ya ce gashi yana da kyakkyawar alaƙa da mutane, amma tsakaninsa da Allah akwai matsala. Me mafita? Gaskiya zan gaya maka, kana wasa da wuta, kana wasa da wuta. Kuma ina so in gaya maka, kana tsakanin gadar musulunci ne da kafirci. Idan ka ci gaba da yin wannan abun, to za ka fita daga cikin musulunci kwata-kwata, ka zama kafiri, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: "Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah." Alkawarin da ke tsakanin musulunci da kafirci sallah ne. Shi ya rage alkawarin da ya zaunar da kai a cikin gida. Faman tarakaha faqad kafar. Duk wanda ya barta, haƙiƙa ya kafirta. Akwai gyara a wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai wani ƙarin bayani da kake nema? Ba wani ƙarin bayani. Duk wanda ya bar sallah ya zama arni. Shi yasa wasu malamai ke cewa idan aka kira sallah, kai da kake cewa za a iya tsallake ɗaya, biyu, uku baka yin nan ba, kana ji aka yi sallah baka yi ba, aka zo lokacin injury time baka yi sallah ba, aka ƙara extra time baka yi sallah ba, har lokaci ya zo ya fita, muhtari da daruri duka ya fita, to lokacin yana fita kai kuma ana declaring ɗinka arni, ka fita a musulunci gaba ɗaya. Ta yaya za ka zo kana wasa, wai har ka zo ka ce kana karanta Ƙur'ani, kana nafiloli, wai kana addu'a? Kawai ka fara sallah ko ka zama kafiri ka shiga wuta. Sallah ba abun wasa ba ne. To wani musulunci ne rage wanda baya sallah? Kuma wani irin abun kunya ne ya rage wa matashi wai a ce sallah tana bashi wahala? Sallah raka'o'in da duk bai wuce ka gama su a minti 10 ba. In aka tara maka sallolin nan dukkan su, kowace minti 10 10 ya ishe ta. In ka yi su duka biyar ɗin, bai ma kai awa 1 ba a cikin 24 hours. Da sallolin nan 50 ne, aka rage biyar, aka rage 10, aka rage, aka rage, har suka dawo biyar. Da za ka yi guda 50, yanzu ya zama za ka iya gama su a ƙasa da awa 1 dukansu. Amma ka ce wannan ma ya gagare ka, kuma ka ce kai musulmi ne? Wani wa'azi kake so a yi maka? Ni dai abin da zan gaya maka shine tabbas kana wasa da wuta, kuma kar ka sha da wai tabbas in ka mutu a haka sai ka shiga wuta. Ina razanar da kai da cewa kar ka ɗauka wuta wasa ce, wuta da gaske ne. Kuma duk wanda baya sallah ya mutu sai ya shiga wuta, in ji Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waɗanda ba sa yin sallah kwata-kwata 'yan wuta ne. Allah ya ce waɗanda suke yin wasu sallan su bar waɗansu 'yan wuta ne.
Allah ya ce waɗanda suke jinkirta sallah lokacin ta fita ma 'yan wuta ne. To ta ina za ka fita kai? Waɗanda ba sa yin sallah kwata-kwata. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya, za su shiga wutar gayya. Allah ya ce waɗanda suke tsallake salloli akan lokacinsu za su shiga wuta. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ta za ka yi ka tsira? Saboda haka kar ka yi wasa da wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khamsu salawatin faradahunna Allahu ala al-ibad. Salloli biyar ɗin nan Allah ya sa dole ne, ba daga kafa, ba compromise, ba sassauci akan kowane bawa. Duk wanda ya mutu yana yin su, akwai alkawari tsakaninsa da Allah. Duk wanda ya mutu baya yin su, to haƙiƙa Allah sai ya sa shi a wuta. Haka ba maganin wannan matsalar taka sai wuta. Ba magana ce ta wasa wai in maka addu'a ba, wata addu'a da za a maka. Kuma ka daina addu'a kawai, ka fara sallah. Duk wanda kaga suna sallah nan ba addu'a suka yi ba. Amma idan ka fi so ka shiga wuta, to ka zaɓa abun ka, ba wanda ya saka dole. Allah ya kyauta. Sannan kuma to wannan dai na gama da shi. Sai wanda yake cewa kai magana akan wanda ya manta ya yi raka'a uku a sallar asham, akan zai karo raka'a ɗaya. In ya tashi zai, in ya gama zai yi ba'adi mana. Da sallar nafila da sallar farilla dukan su ɗaya ne a wajen sujjadar rafkanuwa, tunda dukan su sallah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza saha ahadukum fi salatihi, was salatu tashmalu al faridata wan nafila. Yace menene laduban musabaha da zaka yi da iyayenka ko malaminka? Shin kai zaka fara bashi hannu ko shi zai fara baka? Idan dukansu masu fahimta ne a irin al'adun da su a wurinsu wannan ba komai ba ne, to sai kana iya fara ba su hannu. Amma idan waɗanda su ba sa da wannan fahimtar ne, to sai ka jira in ya baka ka karɓa, in bai baka ba salamun salamun. Kuna fahimta? Yawwa, kar ka je wajen babanka don ka ji na wannan karatun ka ce baba salamu alaikum, babanka ya tsitsi ne maka, ni ba ruwana. Ba dole ba ne wannan musafaha. Babanka yana da wannan fahimta ku yi, in bai da wannan fahimta ka tambaye shi ya amsa, ka tashi ka tafi abinka. Shi ya halatta idan mutum na tilawar Alkur'ani a masallacin ya kai ayar da ake sujada yayi ko da baya kallon alƙibla? Eh, da sujudu tilawa da sujudu shukur ba dole sai ana kallon alƙibla ba, sannan ba dole sai ana da alola ba. Wanda yana tambaya cewa mutum ne baban, a'a, wanda yana tambaya cewa liman ne yake jan sallar tarawih yana raka'a biyu sai ya sallama, sai manta ya uku, ya zai? Wannan na faɗa ko? Sai tashi ya ƙaro sai ta zama huɗu, sai su shuje da ramkanuwa. Ya ce daga cikin kayan abinci wanne ne ya halatta mutum ya sa ya ajiye? A wannan na yi shi a wancan satin. Ina tsammani dai duka mun gama da tambayoyi, kuma da wannan ne muka kare da karatun yau. Sai Allah ya kai mu gobe, idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa da rai da lafiya, za mu ci gaba da daddare kamar yadda muka saba. Kar ku manta kuma kamar yadda na ce, za mu rufe karatun idan Allah ya kai mu ranar Litinin 24 ga wata, kuma da yamma za mu yi bayan sallar la'asar in Allah ya kai mu. Allah ya nuna mana da alkhairi, ya karɓa mana ayyuka na ƙwarai, ya gafarta mana kurakurai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.